Bismillahirrahmanirrahim. A daren farko, babi na huɗu. Daurewa kawai yau ya zo kotun. Tun a wancan zaman da aka yi hankalinsa ya tashi sosai game da al'amarin yarinyar. Tun lokacin abin da yake ɗaga masa hankali matsalar ɗaya, matsalar kowa ma ita ce shirun da Fatun ta yi. Tana neman mutuwa ido rufe ta ƙi ba da haɗin kai. Ballantana a samu mafita. A hankali Ummi ta fito daga motar ta bi bayan Mama zuwa cikin gida. Kowanne zuciya ba daɗi. A falo suka zauna gaba ɗaya. Yayin da ita ta dawo da baya zuwa ainihin ɗakin Dr. Khalifa na gidan. Har yanzu makullan ɗakin yana hannunta. Ita kaɗai take buɗewa ta shiga. Tun daga lokacin da ya mutu zuwa yanzu. Komi na nan yadda yake. Wani irin ƙamshi mai daɗin gaske yana tashi a ɗakin. Gaba ɗaya kayansa na sanyawa suna a jere a cikin wardrobe gwanin ban sha'awa. Manyan hotunansa da aka yi enlargement ɗinsu guda biyu na gefe da gefe na gadon. Ya yi kyau ba na wasa ba. Ta zauna a gefen gadon tana sa hannu ta ɗauki hoton. Ta rungume ƙamƙam, idanuwanta a rufe, hawaye wasu na bin wasu. Zuwa can ta ajiye ta shiga buɗe durowoyin jikin madubin. Hotunan bikinsa da Fatima ne birjik, musamman ma gun launching da dinner da yawa. Ya rungume Fatun ne ƙamƙam a ƙirjinsa, wasu kuma tare da abokansa maza da mata. Kan cinyar Ummi ya jiƙe da hawaye, kamar ruwa aka zuba mata a cinya. Tun ranar da aka kashe Dr. Khalifa take kuka, amma ba ta taɓa kuka irin na wannan rana ba, har sai da ta ji numfashinta kamar zai ɗauke. Ba za ta taɓa mantawa da abin da ya gaya mata ba a yammacin Lahadin da za a kai Fatima gidansa, wanda kuma a wannan rana ce aka kashe shi, bai sake kwana a gidan duniya ba. Yana tsaye a harabar gidansu tare da manyan abokansa biyu, waɗanda bai da aminai kamar su, manyan likitoci Dr. Hafiz Bala Muhammad da Dr. Mustapha Abubakar Kura. Yana tsakiyarsu suna hira. Sai ita Ummi ta fito daga cikin gida, tana ganin su ta hau yi musu hoto a wayarta. Dr. Khalifa ya harare ta ya ce, "Wai me yasa kike da raina mutane ne Ummi, ni kike yi wa hoto?" Sai Dr. Mustapha ya ce, "Kai ma kana da saurin hushi. Khalifa, kowace rana idan an maka abu za ka ɓata rai banda wannan rana, wacce ta zamo ta aurenka da matar da ta zamo allura cikin ruwa. Kai ne ka zamo mai rabon da ka zo ka ɗauke ta." Dr. Khalifa ya rausayar da kai yana murmushi tare da lumshe ido. Ya ce, "Ka faɗi gaskiya Dr. Mustapha. Tabbas ni ne na cafko wannan allurar da ta zamo ta mai rabo ce. A daidai lokacin da na fidda rai da ita sai na ji ta kawai a hannuna. Tabbas wannan rana ta dace ta zamo ta farin cikina. Ranar da zan sadaukar da komi nawa saboda Fatima." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Shi ya sa ni ma nake maka hoto, domin ka yi min kyawun da ban taɓa ganin ka yi shi ba a duniya. Duk da cewa kai ɗin mai kyau ne, kullum kyau kake yi da ado." Dr. Mustapha Bala ya ce, "Har bayan hoto yana da kyau ma, ya yi miki kyauta ta musamman Ummi." Dr. Khalifa ya yi murmushi ya ce, "Ko shakka babu. A wannan rana ina cikin farin cikin da ban taɓa samun kaina a cikin shi ba. Sai dai, ka san tun safiya gabana ke faɗuwa ban san dalili ba. Wannan ya sanadin da ya sa tun ruwan shayi da na sha rabin kwaf ɗazun bayan ɗaurin aure, ban iya cin komi a bakina ba." Ummi ta yi da ido ta ce, "Faɗuwar gaba kuma dakta a irin wannan rana? Ni dai na san ko kusa ba ka yi kama da wanda mace za ta ba wa tsoro ba, ballantana in ce firgita ka yi saboda Fatima." Dr. Mustapha ya bugi kafaɗarsa ya ce, "Wa wannan? Ni tun da ake ma gwargwadon buɗewar idanuwana ban taɓa ganin namijin da ya yi wa mata farin sani irinsa ba." Farin ciki ne ya masa yawa saboda soyayyar shi ya sa ma gabansa yake faɗuwa. Tunanin Ummi ya katse a nan lokacin da Mama ta turo ƙofar ɗakin ta tsaya, tana kallon Ummi kukan da take ya ba ta tsoro. Ta ƙaraso da sauri ta kama ta ta kwashe hotunan da suka jiƙe da hawaye ta mayar. Ta kamo hannunta ta fito da ita ta rufo ɗakin. Ta karɓe makullin ta ce, "Daga yau ko ƙofar ɗakin nan ba na so ki sake zuwa. Haka kada ki ƙara zuwa kotu, ba za mu yi biyu babu ba. Mun rasa Dr. Khalifa, muna cikin baƙin ciki mai tsanani. Ke ma damuwa na neman zama ajalinki. To ba zai yiwu ba." Cikin kuka Ummi ta ce, "Don Allah Mama kada ki haramta mini shiga ɗakin likita. Yin hakan ne kaɗai zai sa zuciyata ta sassauta daga damuwar da nake ciki. Na rasa ɗan uwana, ga aminiyata na cikin matsanancin zargi.
Na bi duk hanyoyin da ya kamata in bi don ganin Fatima ta ba lauyoyi haɗin kai ta ƙi. Burinta a kashe ta. Mai ya sa ba zan yi kuka ba, Mama? Mama ta yi tsaki ta ce, ina mamakin yadda ke da Alhaji kuka ɗauki damuwar duniya kuka ɗora wa kanku a kan Fatima. Shin da kuke cewa ba ta ce komai ba, me za ta ce? Fatima ba ta da abin cewar shi ya sa ta yi shiru. Ko a hankalce kun san ƙarya ne a ce akwai mutumin da ake tuhuma irin haka, ya ƙi amsar taimako daga lauyoyi, don kawai yana burin mutuwa. Kin taɓa ganin wanda ya zauna yana jiran mutuwarsa kuma yana maraba da ita? Sai dai fa in ta zo a karɓe ta don ba yadda za a yi da ita. Ummi ta saki hannun Mama ta zubda mata ido tana kallon ta. Muryarta a dashe ta ce, Mama, shin kina nufin kin amince Fati za ta iya kashe likita? Mama ta yi murmushi ta ce, Ummi, Ummi, ki ji tsoron duk wanda kika taimaka mawa. A koda yaushe idan za ki taimaka wa mutum to ki taimake shi kai tsaye don Allah, ba wai don zai saka miki da alkhairin da kika yi masa ba. Shi dama mutum babu abin da yake cika cikinsa sai kasa shi. Mai butulcewa mahaliccinsa ne ma, ballantana a ce wani gama-garin mutum. Don haka ba abin mamaki ba ne ga mutumin da ka ɗauko shi daga rana ka dawo da shi inuwa shi kuma ya tura ka ranar. A cikin mutane, mutumin da yake salihi ko mai shiru-shiru irin Fatima, mutane ba sa zargin sa da mugun abu saboda yanayinsa. Amma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicci zuciya, shi ya san abin da ke cikinsa. Ummi ta yi shiru na lokaci mai tsawo daga bisani ta ce, Mama, kina nufin kin amince a kashe Fatima a kan kisan likita? Ta ce, Ummi, ba ni da masaniyar abin da shari'ar za ta haifar. Saboda ita shari'a mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba. Sai Allah. Mu dai mun miƙa kukanmu ga Allah, ya bayyanar da gaskiya. Ta yi gaba ta bar Ummi tana bin ta da ido. Jikinta ya yi sanyi ƙalau. Da ƙyar ta ɗaga ƙafa ta bi ta cikin gida. Maganganu sun yi yawa a kan abubuwan da suke faruwa a kotu. Wasu sun fara yarda tunda ta ce ta kashe Dr. Khalifa, yayin da wasu har yanzu suna ganin baƙin ciki ne ya hana ta magana. Duk da cewa su ɗin ma suna ganin Fati ba ta da hujjar da za ta sa ta ja bakinta ta yi shiru, ta ƙi cewa komai. Kwana 2 a zauna kotu, Malam Musa da mahaifiyar su Fatima da Ummi da Barista Abbas suka iske ta a inda take tsare, a bisa alfarmar ɗan mahaifin marigayi Alhaji Muhammad, amma fa akwai sa idon 'yan sanda guda biyu. Fatima ta rusuna ta gaida mahaifinta. Ciwon rai ya ƙara damunta, sakamakon ramewar da ta ga ya daɗa yi ya fita hayyacinsa. Kai da gani ka san yana cikin matsananciyar damuwa da takaici. Sannan ta gaisa da su Ummi da Barista. Malam ya ce, Fatima, ta amsa, na'am Baba. Ya ce, Fatima, wannan shi ne zuwana na ƙarshe da zan yi gurinki, a kan in roƙi ki yi bayani a kotu. Idan kin ga dama ki yi magana Fati, idan ba ki ga dama ba ki ci gaba da yin shiru. Tunda kin fi buƙatar mu ci gaba da zama cikin tashin hankali da rashin sanin abin yi. A yau na zo ne ba don in roƙe ki ba lauyoyi da alƙali amsar duk tambayar da suka buƙata a gunki ba. Zuwa ne in ba ki umarni a matsayina na mahaifinki. Idan ya cancanta ki yi min biyayya ki yi, idan kuma ban isa ba ki ci gaba da yin shiru kamar yadda kika saba. Fatima ta ce, Baba, idan na yi bayanin zai sauya ƙaddara ne? Ko kuwa bayanin nawa zai dawo da rayuwar Dr. Khalifa zuwa gidan duniya? Baba, idan ni ce na kashe Dr. Khalifa, idan ma ba ni ba ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya san haka. Tunda shi yake ganin mu a lokacin da muke kulle mu biyu a cikin ɗaki, ni da Dr. Khalifa. Ni dai abin da nake so a yi amfani da shi shi ne, tunda na ji na gani na amince ni ce na kashe shi, na yi ikirari da bakina, a yi min hukunci daidai da laifina, shi kenan shari'a sai a gaban Allah. Wannan ita ce rana da za a tsage gaskiya, ranar da kowa zai yi bayanin abin da ya aikata da gaɓoɓinsa, ba ma da bakinsa ba. Kuma ita ce dawwammamiyar rayuwa wacce ba za ta ƙare ba har abada. Don Allah Baba ka yi haƙuri, kada ka yi fushi da ni a kan haka. Babu abin da bakina zai iya furtawa a lamarin kisan nan. Ummi ta ce, Fati, mahaifinki sun kasance suna masu alfahari da ke a bisa biyayya da kike musu. Ba ki taɓa yin musu da su ba. Ba a taɓa samun wata rana da suka ba ki umarni kika saɓa ba. Mai yasa a wannan karon za ki saɓa musu? Ba ki da hujjar da za ki ce rayuwarki ta zo ƙarshe Fati. Ko kuma don kina jiran mutuwa shi ya sa kike ganin biyayya ga iyayenki ba ta da amfani? To bari in tunatar da ke wani abu guda ɗaya. An ce akwai mutumin da zai ta aikin alkhairi wanda yake share masa hanyar tafiya aljanna. Sai ƙarshen rayuwarsa ta zo sai kawai ya aikata wani abu wanda zai kai shi wuta, sai ya shiga wuta. Yayin da wani zai ta aikata aikin da zai kai shi wuta, Gab da mutuwarsa sai ya aikata abin da zai kai shi aljanna, sai ya shiga aljanna. Fatima, ina roƙonki ki yi abin da iyayenki suka buƙata. Ba ki da hujjar da za ki saɓa wa umarninsu. Ba ki da tabbacin kwananki ya ƙare, mutuwa za ki yi, Fatima. Barista kallon Fatima kawai yake, ya rasa yacce zai yi da tausayinta a zuciyarsa. Ya matso dab da ita, muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Fatima, ƙarfe nawa aka kai ki gidan Dr. Khalifa?" Ta amsa, "Ƙarfe 5:30 zuwa 6, a wannan ɗan tsakanin, ba a wuce haka ba." Gaba ɗaya sai da fuskokinsu suka nuna jin daɗin haɗin kan da ta fara badawa. Barista ya ce, "A wace rana kenan, Fatima?" Ta amsa, "A ranar Lahadi, 5 ga watan 3." Ya gyaɗa kai yana murmushi ya ce, "Fatima, su wa da waye suke cikin motar da aka kai ki?" Ta yi ɗan jim, daga bisani ta yi murmushi tana kallon su ta ce, "Ummi za ta fi ni sanin su waye a motar da aka kai ni saboda ni fuskata a rufe take. Ba wanda zan iya shaidawa a lokacin, sai dai tabbas na san ina tare da manyan aminaina guda biyu, kamar ita Ummin da ɗayar aminiyar tawa Jidda." Barista ya ce, "Yawwa, ko za ki iya tuna ƙarfe nawa kowa ya watse a cikin gidan, aka bar ki ke ɗaya lokacin da kike jiran ango, kamar yadda al'adar amare take a ranar da aka kai su ɗakunan mijinsu?" Ta ce, "Lallai kam ba zan manta ba. Bayan an yi sallar isha'i wuraren ƙarfe 8 na dare, su Ummi da Maijidda da wasu ƙannen mahaifiyata biyu kaɗai suka rage a gidan, inda muka yi sallar isha'i tare da su sannan suka yi shirin tafiya, suka tafi gaba ɗayansu." Barista ya ce, "Bayan haka waye ya shigo gidan kafin zuwan ango Dr. Khalifa?" Ta jima tsit tana nazari ta ce, "Gaskiya ba wanda ya shigo kuma ban ji motsin kowa ba, ni kaɗai na zauna." Barista ya ce, "Zaman minti nawa kika yi ƙiyasi kafin dai zuwan ango?" Ta ce, "Ba a yi minti 15 ba na ji tsayuwar motarsu, shi da manyan abokansa guda biyu waɗanda suka yi masa rakiya." Barista ya ce, "Kafin dai zuwan angon ba wanda ya kira ki ko da a waya ne?" Ta girgiza kai, "Ba wanda ya kira ni in ban da shi angon Dr. Khalifa." "Mai ya ce maki?" "Cewa ya in yi haƙuri suna hanya." "Ke kuma me kika ce masa?" "Cewa na yi to Allah ya kawo su lafiya." Ya ce, "Duk da haka ba ki ji ko da alamar motsi a gidan ba har lokacin da Dr. Khalifa da abokansa suka iso?" Ta girgiza kai, "Gaskiya babu wani alamun motsi da na ji, sai fa lokacin da suka shigo." "Su nawa suka shigo?" Barista ya ci gaba da tambaya har yanzu idanuwansa na kanta. Ta ce, "Su uku, wato shi da abokansa guda biyu." Ya ce, "Yaya sunayensu?" Ta amsa, "Ɗaya sunansa Dr. Mustapha Kura, ɗaya kuma Dr. Hafiz B. Mohammed." Ya ce, "Kafin aurenku yaya alaƙar ku da su abokan nasa? Ina nufin sun amshe ki a matsayin matar abokinsu ko kuwa ba sa yi da ke?" Fatima ta ce, "Ni kam alhamdulillahi Dr. Khalifa da iyayensa da abokansa da 'yan uwansa ko sau ɗaya babu wanda ya taɓa nuna min wata ƙyama." To masu saurare, bari.